وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين. Ya Allah, muna roƙonka, muna ƙasƙantar da kai zuwa gare ka. Wannan wata ta Ramadan mai albarka, ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Allah, ka yafe mana zunubanmu. Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, ka zaunar da jiharmu ta Gombe lafiya. Allah, muna roƙonka dukkan mai buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa. Allah, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Wannan babban rashi da muka yi na mataimaki na biyu, muna roƙonka ya Allah ka yafe masa, ka sa ya huta, ka karɓa masa kyawawan ayyukansa, ka sa aljanna firdausi ta kasance makoma gare shi. Malam kuma da zai karantar da mu yau, muna masa addu'a, Allah ta'ala ya lambanta masa alkhairi. Mu haɗu a karatu ya baki ɗaya. Ya Allah, taskokinka ba sa ƙarewa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ka kuma bayani?
Eh, dama ina tsayewa inda za a tashi.
Ok, nan ne yanzu za a
Inda za a tashi shine la yaskhar.
Ok, ya ayyuhal ladzina amanu La yaskar qaumun.
La yaskhar. Eh, nan za a tashi ba.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المسلمين. Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka. Muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sa muka dawo farfajiyan wannan masallaci namu na ɗaya masallacin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna wanda yake a nan garin Gombe kuma cikin jihar Gombe. Muna gode wa Allah kan wannan ni'ima da Allah ya yi mana, muna kuma roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana waɗannan ni'imomi. Muna kuma salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba kullum, sai mun gabatar da magabatanmu waɗanda suka yi mana saran daji a wannan aiki na kira zuwa ga addinin Musulunci. Shehu Usmanu Dan Fodiyo, muna masa addu'a da shi da ƙaninsa Shehu Abdullahi Gwandu. Muna addu'a ga ɗansa Sultan Muhammad Bello tare da almajirinsu kuma babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna addu'a ga almajirinsa, mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Duka waɗannan bayin Allah sun koma ga Allah, babu abin da za su iya wa kansu, suna barzahu, sai abin da muka yi musu na addu'o'i saboda sadaqatun jariya da suka bari. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Manyan malamanmu da muke tare ana ta gwagwarmaya ta yaɗa addinin Musulunci dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya ƙara masa lafiya, ya kare shi, ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa, ya sanya dukkan abin da yake faɗa ya zama ya dace da abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya ba shi lada. Muna addu'a ga mataimakansa guda biyu. Mataimaki na farko mai wannan kujera, Sheikh Muhammad Sambo Rigacikun, wanda yanzu haka yana can wajen karɓan ta'aziyya na mataimaki na farko, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya karɓi ran Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yau da safe. To babu yanda za a yi, kuma malam Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya kama hanya, ya yi tafiya, zai je taro na Rabiɗatul Alamil Islami. To nan kan hanyarsa wannan labari na rasuwan mataimakinsa na biyu ya zo masa. To saboda haka mataimakinsa na ɗaya shine Muhammad Yusuf Sambo Yusuf Sambo Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, shine zai je ya bi gudanar da dukkan al'amura na jana'iza da karɓan ta'aziyya. Don haka za ku ga baya nan a nan yau. To ni kuma sai ƙaddara ta gangaro kaina, aka ce yanzu in zauna a kujeran Sheikh Muhammad Sambo Rigacikun gudanar da abin da yake gudanarwa na tafsiri gwargwadon hali kafin ya je bayan kwana 3 ya dawo. Ni kuma a can inda nake Kumo, shugaban majalisar malamai na Akko Local Government shine zai riƙe mini kafin ni kuma malam ya dawo sai in koma. To jama'a, ina roƙonku dai a saurara da kyau, domin inda gwani ya yi rawa ya tafi ya fita, idan ka zo duk iya rawanka sai an ga wani wuri ka kasa. Saboda haka a mana uzuri a nan, da ni da alarama duka. Akwai abin da wato Lawal Abubakar Yakan zauna akan kujeran Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya yi tafsiri. Wata rana in wani abu haka ya faru, to sai ya ce, to ku sani fa akuya ba za ta ɗauki kayan raƙumi ba. Haka yake faɗa. To ni ma zan ari irin maganarsa in ce, to masu sauraro, kar ku ɗauka za ku ji wani abu irin na Yusuf Sambo Rigacikun. A wani abu ne irin na Adamu Girbo za ku ji. Saboda haka sai an yi haƙuri. Amma idan na ɗan sauka da haka, na murna da farin ciki a dawo da ni, saboda abu ne wanda yake na taro, kuma a tsakiyan malamai nake. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya gafarta masa, ya yi shekara 11 yana tafsirin azumi a wannan gari namu na Gombe, a wannan matsayi na tafsirin jiha. Saboda haka duk galibin almajiran tafsiri na wannan jiha almajiransa ne. Shi ya koya musu yadda ake karanta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Don haka a bi tafsirin sosai a gani. To mu za mu bi mu ga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sauwaƙa mana. Malam ya gaya mana cewa ya fara karanta Suratul Hujurat, amma an zo an tsaya akan aya ta 11. To aya ta 11 nan ne kuma za mu tashi insha Allah tabaraka wa ta'ala, inda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismul fusuq ba'da al-iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
To kafin mu fara, Malam yayi maganan abinda wannan sura take karantarwa. Bayan tauhidi da kuma komawa ga Allah da nuna cewa umarni da hani na Ubangiji idan an bi shi nan ne za a kafa al'umma a zauna lafiya. To sannan sai ta zo tana koyar da halaye na gari, halayen kirki wanda za a zauna lafiya tare da su a cikin al'umma. To ilimi idan bai samu hali da tarbiyya mai kyau ba, zai samu tasgaro ilimin. Haka kuma idan tarbiyya haka kawai aka yi ta ba ilimi, ita kuma tarbiyyan ba za ta tarbiyyantu ba, ba za ta zama tarbiyya wacce take ta musulunci wacce ake nema ba. Abinda muke da shi yawan ilimi da yawan malamai. A ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna akwai malamai, akwai masu karatu, akwai masu tafsiri, akwai masu wa'azi, akwai alarammomi, duka wannan ilimi ne, amma muna bukatan tarbiyya ta yi mana kaɗan. Domin idan baka samu mutum wanda ya tarbiyyantar da kai, ya zaunar da kai, ya nuna maka yadda ake yin malanta ba, don ka yi ilimi kawai ka kama malanta, Kana da ragowa. Babu yadda za a yi malantanka ta zama malanta saboda baka da murabbi. To in baka da murabbi kuma dole za ka samu matsala a wajen karantarwanka. Imamu Abu Hanifa yana magana, ana ba da labari, ya yi karatu a wajen malamai 730. Malami yana gugan malami 730. Amma ka ci, a to wannan ta yaya? Ai mutane sun masa yawa, yaushe zai zaga? Aka ce aya Allah ya taimake shi, ya zo aikin haji sau 55 yana aikin haji. Kuma lokacin da suka samu wato rikici da Mahadi, wani halifa, ya gudu ya dawo Makka, ya shekara 6 yana gudun hijira. To a nan duk malaman duniya sukan je Makka. To nan ne kowa sai ya zo ya karɓi fatawa a wajensa, sai ya irga shi cikin malamansa. Kowa sai ya zo ya karatu a wajensa, sai ya irga shi cikin malamansa, har sai da aka samu 730. Amma Hammad ibn Abi Sulaiman ko Hammad ibn Sulaiman shine malaminsa na fikihu wanda ya zaunar da shi shekara da shekaru, wajen shekara 16 yana karatu a gabansa. To mu idan mutum ya gama malja'u, Allah ya taimake shi ya samu ya yi sakandare, sai kuma ƙaddara ta cizgo, sai ya samu karatu a ƙasashen waje, bai zauna a gaban kowa ba a nan, can kuma in ya je ba gaban wani malami guda ɗaya zai zauna ba, jami'a ce. Idan ya yi jami'a ya gama shekara 4, sai ya dawo da ƙaho a kansa. Idan ya dawo da ƙaho, sai a fara samun matsala da shi da bayi da tarbiya, amma yana da ilimi. Saboda haka mu tsaya mu tarbiyantu da tarbiyyar malamanmu. To wannan sura tana karantar da ɗabi'u na musulunci masu kyau, kuma tana rushe ɗabi'u na jahiliya. Duk abin da ake yin sa na jahiliya, da gulmace-gulmace, da zambace-zambace, da waƙe-waƙe da sauransu, tana rushe su. Sannan ta kawo ɗabi'u masu kyau, kamar yadda suran ta fara da farko har zuwa wannan. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yaskar qaumun min qaumin, kada waɗansu mutane su zo suna izgili wa waɗansu. Ba daidai ba ne a musulunci, babu izgili tsakanin juna. Kai sufuriya, wato kai izgili da walakanta mutum kaza, don me? Don kana da kuɗi, ko don kana da sarauta, ko don kana da malanta, kana da ilimi, to bai kamata ka yi izgili ma wani ba. Lalle ku waɗanda kuka yi imani, ga doka daga wajen Allah, la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ai yana yiwa wanda kake wa izgilin ma ya fi ka alheri a wajen Allah. Don ka gani ina sai da gauta, don ka gani ina sai da ruwa, don ka gani ina sai da yalo, don ka gani ina sai da mangoro, shine kuma zaka zo ka mini izgili da sauransu, ka ce mangoron ka ma ruɓaɓɓu ne, ko kuma mangoron ka sun ruɓe, ko kazanka yayi ɗaci, ko kaza. Ba izgili. Idan ka ga mutum yana izgili ma wani, to bai karantu karantarwan addinin musulunci ba. Wala nisa'un min nisa'i, mata kar su yi wa ƴan uwansu mata izgili da gori. Wace irin atamfa ta sa? Ai abunku ne ma, abunku yi ha, to shine take mana yanga. Yasa aka ce mata a makarantunmu mu ba mu yadda su sa kayan gida su zo ba. Akwai uniform, sai su sa uniform, kowace dai a cikin uniform ɗin take. Maganin izgili wannan an taɓa sa shi ya zama doka a makarantun ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na mata. Mata kar su yi wa ƴan uwansu izgili. Asa an yakunna khairan minhunna, ko? Ya ana fatan kuma wanda take izgilin, wacce ake wa izgili ta fi ta alheri.
Wala talmizu anfusakum, kar ku yi zunɗi kawunanku. Lamzu shine wato zagi da ido ko zagi da baki. Kar ka yi zunɗe, kar ka yi yafice. Wannan musulunci ya hana. Sai ka ce wane dala kana da kaza kaza, sai ka yi hu, kai masa hu da hannu da baki, wai kai masa izgili ke. To wannan sukhriya din bayi da kyau, lamzu bayi da kyau. Wala talmizu anfusakum wala
tanabazu bil alqab.
Wala tanabazu bil alqabi, kar kuma ku tsaya kuna jifan juna da laƙubba. Wato kenan laƙabi, wani gurgu zo kaza kaza, wani ƙato zo, a'a, wannan musulunci ya goge shi. Duk abin da zaka sa shi na laƙabi wanda zai zama munanawa ga wani mutum, kar ka yi shi. Bisa ismul fusuqu ba'da iman, tir da wannan suna na fasici bayan kuma kun yi imani. Bayan mun yi imani muna nan a Ahlus sunna, sannan kuma mu dawo kana kira mutum da sunansa na jahiliya wanda ake kiransa wani gurgu, wani kaza. To ko turawa ma da suke yan barandan duniya sun ce wai da guragu da makafi a kira su ba guragu da makafi ba, masu neman taimako na musamman, ko haka aka ce a sakaya musu, masu neman taimako ko masu buƙata ta musamman. To balle musulunci, to musulunci ya riga bature. Saboda haka musulunci ya ce kar a yi izgili, mata kar su yi, maza kar su yi. Bisa ismul fusuqa ba'da iman, lalle wannan fasici, sunan fasici bayan an yi imani. Da suna na Gatari, to na musulunta ana kira na Abdullahi. Sai ka ce Abdullahi Gatari, to ka cire gatarin mana, ai wannan suna ne na jahiliya. Kar ka yi irin wannan, ba daidai ba ne. Walam wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda bai tuba daga irin wannan abun ba, kuma ya ji an faɗa kuma bai daina ba, to ya yi zalunci. Kuma azzalumi baya cin nasara a cikin ayyuka. Saboda haka a daina zalunci, a dawo kan koyarwa ta addinin musulunci, a kira mutane zuwa ga sunaye na musulunci. Shi yasa ko mutum ne musulunta za mu ce wane suna ne kake amsawa da? Sai ce Christopher, ko ya ce Jacob. Jacob Yakubu ne ai. To saboda haka ai da sai a bar shi a ce to ka je ka yi ta cewa ana ce maka Jacob, amma sai mu ce Jacob ɗin ya yi nauyi a wajen musulmai. In an kira ka da Jacob ba za a ji daɗi ba, musulmi ba za su ji daɗin kiranka ba, ka kira sunanka Yakubu. To shikenan sai ya zama Yakubu, sai ya zama uniform a cikin wato ƴan uwansa musulmi. Wannan tarbiya ta farko kenan, babu izgili, babu zunɗe, babu yafice, babu sukuriya da sauransu. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
Ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim.
To sai aya ta gaba sannan ta sake kiran mu'minai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Waɗannan ayoyi da mu suke ba sa magana da kowa, kuma ba da kowa suke ba sai mumini. To mumini ne za a bashi dokar Allah kuma ya aiwatar da ita, ya yarda ya zauna lafiya. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nesanci mafi yawan zace-zace. Ina zato ya saci kuɗi, wa ya gaya maka kuma a ina? Ina zato ya yi kaza, ina zato ya yi. Ku nesanci kathiran min zanni, inna ba'da zanni ismun. Domin waɗansu sashin zaton saƙo ne. Ka yi zato, to shikenan ya ce sai mutum ya je gidan rediyo ya ta ɓaɓato yana magana a zato, baya nan, bai gani ba, ba da shi aka yi ba, sai ce wani ma kaza kaza kaza, ai yayi kaza kaza. To sai ɗan jarida sai ya ja hankali sai ya ce zargi fa kake yi. Ya ce shi ba zargi ba ne, shi gaskiya ne, shi gaskiya ne yake faɗa, ba zargi ba. To wallahi mafi yawan zargi kuma saƙo ne. Inna ba da zanni ismun, lalle ba sashin zato dai da kake yi, to wannan saƙo ne. Wala yaktab ko Wala tajassasu, kar ku tsaya kuna binciken wato asirin ƴan uwanku don ku fallasa a gidan rediyo.
Wala tajassasu.
Kai, ina tausayawa ƴan sojan baka, ina tausaya musu, ƴan uwana ne musulmi. Mutum ya zama sana'arka ka je ka zargi wani, ka wasa wani a gidan rediyo, inda za a watsa, da inda ka sani, da inda baka sani ba, da inda za ka je, da inda ba za ka je ba, muryanka ya je ka gaya mutum. Akwai fa wani ya shiga ya ce yana so don Allah a nuna masa aikin da Inuwa ya haye a jihar Gombe. Wai shi bai gani ba, a nuna masa aikin da Inuwa ya haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ai abu zato ma yayi yawa, a nuna masa aikin da yayi gaba ɗaya guda ɗaya haka. Kuma kowa fa ya sani a jikinsa, ya san mutumin nan ba gaskiya yake faɗa ba, ƙarya ne. Wala tajassasu, to kar kuma kai bincike. Mun riga mun bincike, mun tara takardu, sai ranar da za mu faɗa ya zo sai mu faɗa. Don Allah, don annabi, wa ya aike ka? Wala yaktab ba'dukum ba'dan, kada ɗayan ku ya ci naman ɗan uwansa. Wani rabu da shi, kai wannan kam ina jin yana da yawa a cikin mu. Giba yana ta yawa, abin da baka sani ba. Ɗaiɗaya ne mutumin da zaka zo ka ce kai wanan nan yayi kaza kaza kaza, ka aibanta shi. Mutumin ya ce shi yayi koka, a to tashi ka bani wuri, ni ba ruwana. Ɗaiɗaya ne a cikin mu. Domin in an zo an gaya maka sai ka yi comment, abin da suke cewa comment sai ka yi. Da ce abdo ni ma ranar aka yi mini kaza, zai ce to ai ba yi da kirki, kuna cin namansa. Ayuhibbu ahadukum an yakula lama akhihi mayitan? Yanzu ɗayan ku yana so ya samu ɗan uwansa na jini gawa, sai a ce ga waninka ya mutu, sai ka ce to ina zuwa, sai ka ɗauko wuƙa sai ka riƙa yanka namansa kana ci, kuma bayan gawan ma ta ruɓe. Fakari tumuhu, ai kun ki wannan ko? Ai ba wanda zai dai wannan. Kai ko da ba gawan ɗan uwanka ba ma, gawan wani ka ɗauka kana ci haka ɗanyen na haka, ai fakari tumuhu, ba za ku ji daɗin yin haka ba ko? To amma saboda Allah ya za ka ci naman wani baya nan, wato ka yi da shi. Fattakullaha, ku ji tsoron Allah.
Wattaqullaha.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim. Amma in kun tuba sai Allah ya gafarta. Ba ka yi ba, eh to ka yi kuma ba kyau, ka tuba. Ku ji tsoron Allah, inna Allaha, shi Ubangiji, tawwabu, mai karɓan tuba ne, rahimun, yana da jinƙai, sai ya jinƙanka. To saboda haka yanzu don Allah ba za mu tuba daga yi da mutane ba, ba za mu tuba daga tajassusi, binciken laifuka ba. In ka hau laifinka nan ne za ka hangi na wani, to lokacin kuma wani yana hangen naka. Dukkanmu nan ba wanda bayi da laifi sai wanda Allah ya tsare. Amma ka ce laifin wa'yansu za ka riƙa zayyanawa, kana ba da labari, kana ba da labari, a to naka zai fi yawa. Wani Bahaushe ya ce in ka nuna mutum da yatsa ɗaya haka, to yatsa uku duk sun tonkwaro suna kallon ka kai. In ka nuna mutum haka da yatsa haka, to shikenan ɗaya ne ka nuna ba, to ukun duk suna nuna ka kai. Saboda haka kaga Mu yi haƙuri, mu ji tsoron Allah. To bayan an kira muminai an ba su doka, an kira muminai an hana su, an kira muminai an gaya musu abin da za su zauna lafiya cikin al'ummansu, an kira muminai an gaya musu maslaha ta al'ummansu yadda za su zauna lafiya. Sai aka kira jama'a gaba ɗaya, da muminai da musulmai da kafirai da munafukai da kowa da kowa. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, abinda Ubangiji yake tuna mana cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, dukkanmu nan an halicce mu daga zakarin mutum namiji ɗaya, wa unsa da kuma mace ɗaya. Annabi Adamu ne da Hawwa'u. Bayan sun wuce an yi ruwan tufana, Annabi Nuhu ya ɗauki mutanensa a cikin jirgi. A jirgi ya gama zaman da zai yi, wastawat alal juji, jirgi ya zo ya sauka akan Turi Sina'a. An sauka, annoban corona duk ya kama waɗanda suke cikin jirgi su 40 ga wata wato riwaya, ko kuma su 80 ga wata riwaya, matansu da mazansu, mata 40, maza 40, duka annoba ya kama su suka mutu. Saura Annabi Nuhu da ‘ya'yansa guda uku, Ham, Sam, Yafis. Su suka rayu, yanzu suka hayayyafa suka zama duniyar da muke cikinta yau. Duk wanda ya ka gan shi a raye a duniya yau ya taɓa zama jikan annabin Allah, Annabi Nuhu. Kafiri ne, musulmi ne, munafiki ne, mutumin kirki ne, dan banza ne, waye ne, duka. Saboda haka sai Ubangiji yana tuna mana anan, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ya ku mutane mun halicce ku ne fa daga namiji ɗaya da mace, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, kuma mun sanya ku shu'ubu, yankin kabila daban-daban, wa qaba'ila da kabila daban-daban. Shu'ubu shine yankin kabilu da yawa a kungiyance guda ɗaya. To sannan bayan haka sai kuma a cikin shu'ubu din akwai kabila daban-daban daban-daban. Yanzu da Bateri, da Baboli, da Batangale, da Tula, da Dadiya, da Jukun, duk mutanen Yaman ne ko? Wasu suka ce su daga Yaman suka fito, Yamanawa ne. Wasu suka ce asalinsu ma daga Dauha suka fito, mutanen Doho. Doho wai Fulani ne, ba su iya cewa Dauha ba, sai suka ce wai Doho. To mutanen Doho daga Dauha suke, Larabawa ne da yawa. Ga mutane Yaman, Yamal today ba, su ma duka Tangale, Tula, Waje, waye duk daga can suka fito. Shu'ubu ɗaya ne, amma ƙaba'ila ƙabilunsu daban-daban. To yanda suke haka haka Fulani da Hausawa suke. Hausa akwai Hausawa daban-daban daban, har ma wanda suka iya magana suka ce Hausa bakwai, akwai kuma wai banza bakwai. Su ma ana ta ƙoƙarin soke kar a ce banza bakwai ɗin nan, amma akwai Hausa bakwai, kuma duk Hausawa ne, kowa da lajansa, kuma shu'ubu ne guda ɗaya. To haka Larabawa suke. Wato bayan Qurayshawa akwai kuma wayansu ƙabilu ƙabilu ƙabilu, duk sai su taru a cikin shu'ubu guda ɗaya. To Allah ya ce mun halicce ku ne shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ai don ku san juna ne. Ya kai a dan ne na san daga Yaman kake, ni kuma ka gani Daga Kanem Borno nake, ni Babarbare ne. Da wannan kuma ka gan shi, a Bafulatani ne, Bororo. Haka ya juye ya zama Bafulatanin Soro. Ya zama ba shanun ko suna nan ko sun ƙare ma, shikenan ya kama mulki, amma Bafulatani ne. Yauwa, akwai wanda shanunsu suka ƙare, abin da ya rage mulki. To su ne ake kira Fulanin Soro. Akwai kuma Barori, wanda su har yanzu suna daji, kuma su ne ba sa son karatu, su ne ake cuta a duniya yanzu haka. Suna bin shanu kawai. Fulani ne. Shu'ubun mu ɗaya ne, amma kuma mu ƙabila ne daban-daban. Akwai, na tafi Kayama, na je na ji in suna Fulatanci ba na jin ma abin da suke faɗa. Mun haɗu da wasu mutanen Mali, wallahi in suna yin Fulatanci da kyar nake tsintan guda biyu a cikin 10. Da kyar, kuma Fulani ne. Pullo, pullo, a pulo mi pulo, a pulo mi pulo. Na ce, a'a, to wannan wani irin filo ne, na kwanciya ne ko? A sai wai suna cewa a pullo mi pullo. Wato kai Bafulatani ne, ni ma Bafulatani ne. Saboda haka mu ƴan uwan juna ne. To sai ce, a pulo mi pulo. To sai kai in baka saba jin wannan ba, ba za ka gane. In kuma gaisuwansu kuma a jaaraama. Pullo a jaaraama, a jaaraama pullo, a jaaraama. Assalamu alaikum, a jaaraama ne suke gaisuwansu. Mu kuma nan, en nyalli jam, an soyi jam, to shomri jam, to shikenan. To can kuma a jaaraama. To kaga akwai shu'ubu namu ɗaya ne, amma kabila kuma na Fulani daban-daban. Fulani suna da yawan kabilu daban.
Na'am.
Amma wannan duka Allah ya yi shi ne li ta'arafu, don ku san juna, ba don wani abu. Da ka ganni ka ga Bafulatani, da na ganka na ga Babarbare, da na ganka kuma na ga Tibi, da na ga Tibi na ga abokin wasana, na ga Babarbare na ga abokin wasana da sauransu. Kar fa abun ya tsole min ido. To saboda haka, shu'uban wa qaba'ila, wato an halicce mu ne shu'ubu da kabilu li ta'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda yafi ku jin tsoron Allah shine wanda yafi takawa a wajen Ubangiji. Inna Allaha alimun khabir. Ubangiji masani ne mai ba da labarin abin da kuke faɗa. Duk abin da muke faɗan nan Allah khabir, masani ne, yana ba da labari. Sai ka je lahira sai a ce maka ran kaza ga watan kaza ka faɗi kaza da kaza da kaza. Allah ya riga ya san abin da ka faɗa, kuma lalle lalle dama al'alimu ne, masani ne. To saboda haka mu shiga taitayinmu, mu asalinmu ɗaya ne. Faɗa da juna da kashe-kashe bata taso ba, wato gaba da juna da hasada bata taso ba, rarrabuwa irin siyasar demokuraɗiyya da aka ce ka ƙi wane, wane ya ƙi ka, baka yi ni ba, ni ma ban yi ka ba, duk bata taso ba. Amma mu haɗu mu yi shugabanci mai kyau, yadda za mu kawo wa Gombe State abubuwa na alheri, da yadda za mu kawo wa Najeriya abubuwa na alheri. Amma kawai ka tsubace, ka raba kan mutane, mutane sun watse, jam'iyya ta kirki ka hana ta ci, kai jam'iyyarka ba ta ci ba, saboda haka ka zo ka ce wai kai adawa, wai kai ɗan adawa. Adawanka kuma ba amfani za ta yi ba. Babu abin da adawa take a Najeriya. In kana adawa, kana ihun ka banza ne kawai. Kai ma in kai adawa, kana adawa, in aka baka dawa, shikenan sai kai shiru. Domin na ga ƴan adawan da aka ba su dawa suka yi shiru, suka yi nadama da yawa. To idan kuna so ku gwada wannan, bari lokacin zaɓe ya kusa. Sai mutum ya shiga rediyo, mu ba mu yadda ba, sai ce zo, me ba ku yadda ba? Ah, to ana yi banda mu, sai ce to gashi. Sai ce to, to ai ka gani, to sai ka yi, ya yi gaba. Wani bara ko bara wancan da aka yi ana zaɓe, da aka kira shi aka danƙa masa kayan aiki, aka yi da ya arewa, ya je wani anguwa, ya ce, to kun gani, da na ce muku kar ku yi ko, ku yi, ga ɗan wani abu ni na yi gaba. Ya yi gaba har aka gama zaɓe bai dawo ba. Bai dawo ba. To wannan shine adawa? Adawa ka ta tsaya A wajen su Malam Aminu Kano, mun ga yadda ake adawa ta aƙida, ta kuma ƙasa, ta kishin ƙasa, adawa irin ta manifesta, ba adawan me zan ci me zan samu ba. Don Allah a daina adawa, a zo a haɗa kai, a taimaki mutane, a taimaki al'umma. Gashi nan Allah ya taimake mu, abinci ya fara sauka yanzu. Abinci yana sauka, wani yana cizon yatsa, ya yi sito sito sito, ya sayi abinci ya ɓoye, ya saya a 70,000, abinci ya zama 40,000, yana ma kuma sauka, yana cewa shi bai yadda ba, don me za a buɗe boda? To buɗe boda ubanka.
قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Ni ba zagin sa na yi ba, tambayar sa na yi. Ban yi zagi ba. Ban yi zagi ba. Yawa, Malam ya ce idan a Hausa, in a Larabci in ka ce wa mutum ubanka, shi ya sai ce to me ya yi maka? Bai ɗauka zagi ba ne. Abuka, sai ka ce akramahumullah, kaifa haluhu, yarhamuhullah in ya mutu. In ka ce abuka, zai ce yarhamuhullah, ya mutu. Ba zai ɗauka ka zagi, amma Hausan ka ce ubanka, sai ya zagi dan zai za ku yi faɗa. To in na ce ya yi kirki fa, ubanka ya yi kirki, ba shi kenan ba. Ubanka bawan Allah, ba za ka yadda ba? Wato, to shi ne na ce bodar na ubansa ne?
قالت الأعراب.
Qalat al-a'rabu amanna. To ga wani kuma, wani irin gori da masu maganganu suke yi. Larabawan ƙauye suka zo, sai suna gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amanna. A, mu ne masu imani. A, in ba don mu ne muka yi imani da kai ba, yaya kaza, kaza, kaza. Qul lam tu'minu, ka ce musu a'a, ba ku yi imani ba. Kamar mutum da ya tambaye shi, a ce, a to kai malam barka da, ya sunanka? Ya ce sunana Malam Ibrahim. To da ya ce sunansa malam, ya ɓarar, shi ba malam ba ne. Ai malami ba zai ce sunansa ni malam. Eh to ana kira na Malam Ibrahim ko Malam Musa ko Malam Ɗayyibu ko Malam Yakubu. A'a, to shikenan wannan ka ɓarar, kai ba malam ba ne. Abdullahi Gwandu ya ce duk wanda ya ce ni malami ne to jahili ne. Man qala ana alimun fa huwa jahil. Man qala ana fil janna wa huwa fil nar. Duk wanda ya ce ha mu ai sai aljanna, ina tsundum, to yana cikin wuta. Yawa, to kar ka ce wai ni na yi imani. Kai kuma ba ya ce a mu ne Ahlus sunna. A to ku ne ahlu hunna kenan. Ba Ahlus sunna ba, ahlu hunna. Yawa, don Ahlus sunna ba zai faɗa ba. Shi Ahlus sunna aiki ne. Aikinka zai nuna kai Ahlus sunna ne. Amma ka fara cewa mu ne Ahlus sunna, sai mu ce a kai ne ahlu hunna, ba ahlu hunna ba, ba Ahlus sunna ba. Kul, ka ce musu lam tu'minu, ba kun imani. Walakin qulu aslamna. Abinda ya kamata a koya muku, ku ce mun musulunta, ba ku ce mun yi imani ba. Musulunci daban, matakin farko kenan. In ka taka ka shiga musulunci, sai ka taka mataki na biyu, ka zama mumini. Daga nan sai ka taka mataki na uku, ka zama musini. Na farko hadisin Jibril, akwai al-Islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Kuma duk an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
To in ka musulunta kana musulmi, sai ka yi aiki sannan a baka lamba ta musulunci, a ce ta imani, kai musulmi, sai a baka lamba ta imani, a ce to ka zama mumini. Kuma mumini nan fa ba ƙaramin aiki za ka yi a baka shi ba. To kana musulminka asirinka a rufe. Amma in ka ce kai mumini, to sai mu ga imani, mu gani a ƙasa. To bayan imani kuma sai ka hau matakin isa. To in ka hau matakin isa ne kam, la haula wala quwwata illa billah. Babu wani abin da za ka yi wanda Allah bai yarda da shi ba. Babu abin da za ka yi wanda yake ba imani ba, kuma kana tsoron Allah. Amma ku ce aslamna walama yadkhulul imanu fi qulubikum, ai tukuna imani bai gama shiga zuciyarku ba. Ya za ku ce ku mu'minai, ka musulunta ko a haife ka musulunci kwana kwanan nan kana sharholiyanka, kana shagoba da sauransu, ɗan shekaranka 30 ka ce amanna, ka ce aslamna dai. Ko an haife ka cikin musulunci, ka tashi kana ga babanka yana sallah, mamanka tana sallah, danginka suna sallah, garinku akwai masallatai, ka kama sallah kana yi. Amma imani sai an gani a ƙasa. Wa qulu, ku ce amma walamma ko
Wa in tuti'u Allah wa rasulahu.
Walamma yadkhulul imana fi qulubikum.
Wa in tuti'u Allah wa rasulahu.
To sannan wa in tudi'u Allah wa rasulahu. To ga cika-cikan imani din yadda za ku idan kun yi da'a ga Allah da manzon Allah, la yalitukum min a'malikum shay'a, Allah ba zai rage muku komai ba, ko baka faɗa ba ma, ko baka ce ni mumini ba ne, in kai da'a ga Allah, kai da'a ga manzon Allah, Allah ba zai rage maka ba. In ya so har ka mutu kar a ce maka mumini, a ce musulmi musulmi, amma ka yi aiki na imani, in ka ji Allah ba zai rage maka ba. A sai imani waye-waye kalmomi ne na ado kawai, amma aiki ne yake tabbatar da me kake yi. Don ka yi ado da kai ne mumini amma baka aikin imani, ina inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji mai gafartawa ne, rahimu mai jinƙai ne. In ka tuba ka ce a sai da nake cewa ni mumini ni kaza kaza ɗin nan, a sai kuskure ne, kar ka gaya kowa kai mumini ne kai, ka bari mutane su ce kai mumini ne. Yawa in mutane suka yarda kai mumini ne, aikin imani to shikenan rana ɗaya ba zai yi a yi shi ba, kwana biyu ba zai yi a yi shi ba, sai ka daɗe kana aikin addini, nan ne za ka zama mumini. Kuma addinin fa sau da kafa, domin wani kana so ka jarraba imaninsa, zai yi sallah biyar a cikin mutane, zai yi komai, amma ka taɓa nairarsa za ku ɓata. Yawa zakka ta zo ba sai ka je ce to mutane ba su san yadda aka yi aka samu kuɗi ba, sai su zo kawai ranar tsaka mu malamai wai a yi zakka. To ba za a yi zakka ba, ya kake so? Allah ne ya ce a yi, ai ko? To Allah ya ce a yi, kuma mai faɗa ya zo ya ce a yi. To kai don nairan ka ba ka so ka taɓa, to nan ne za ka ga tasgaro a imaninsa. Mumini kuma sai ya shekara neman kuɗi, ya je kudu, ya je arewa, ya dawo, ya fita waje, ya tara. Idan shekara ta yi sai ya ware, sai ya lissafi nawa yake da shi, sai ya fidda zakka, sai ya bayar. Ko da yake bayarwa ma yanzu na show ne. Yawa mutumin da zai ɗauki 5,000 5,000 yana raba mutane wai ya fidda zakka, saboda kar wane ya san bai san ya fidda zakka ba, amma wane ya san ya fidda zakka, saboda haka ya fidda zakka da yawa. Mutum 300 na baiwa zakka a banza, a fayu kayi a fayu. Kaga mutum 300 nan, da mutum 50 ka baiwa zakkan nan, suka je su ma suka amfana da zakkan, da ya fi ka ba mutum 300. In ya so bana in ka baiwa 50, baɗi ka canza wasu sabin 50, baɗi ma ka canza wasu sabin 50. Wani ya ce to ai matsalan kuku na fakiran ne, in na bashi 50, 50,000 bana, baɗi in ban bashi ba sai ya zo ya tsaya mini a ƙofar gida ya ce Alhaji abin da aka saba kuma bana ba mu gan shi ba. Ya ce me aka saba? A to ka saba kana ba mu kuɗi a shekara 50,000, yanzu wannan karon ko kuma baka bani ba. A na baiwa Malam Ibrahim ɗan uwanka, kai kuma bara ka samu.
Sai ya tsume ya ƙi maka magana ya tafi. Oho, da zumbura bakin da tsumaiwan duka kai kayi don Allah ya ko? Zakka jama'a masu fitarwa, ku bayar wa wakilai su fitar muku, don kar godiya da yabo ya sa riyar ta shiga ciki ya ɗauke. Shi yasa ake da sa'i. Yawwa, musulunci yana da sa'i. Kai mai fidda zakka ba ruwanka, kira sa'i ka bashi. Sa'i, shekara ta yi, ga abin da Allah ya hore ni, na haɗa ka da Allah, wannan dukiya ta Allah ce, ka baiwa wanda ya cancanta, ka bar shi kawai abin ka kace. Amma ina wane, to zo ai na baka kaza, ina wane, ai to ai kai ma ina neman ka, zan baka kaza, ai alaramma, a to ai ka san na alaramma yana irga sai ga 10,000, ya bi kasuwa ya dura wani abu na 10,000 a leda ba ya tafi da shi. Gobe ma yana neman 10,000. A ku baiwa sa'i, masu fidda zakka ku baiwa sa'i su fitar su bayar wa mutane, ba ruwanku. Kawai sa'i ne zai ce zakkan wance wane ne. Kar ce to in ban faɗa ba to ai za a zarge ni a ce ni ban fitar zakka ba. Ha, to Allah ne ka fitarwa ko kuma mutane? Riya kenan kake yi, a sai kana so ne wato su ga ka fitar da zakka. Innamal mu'minuna
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Innamal mu'minuna, mu'mine kawai, hasari ne na masu balaga, mumine kawai wanda in banda su ba wani wanda ake ce masa mumini. Su waye? Ga sunan allazina amanu billahi wa rasulihi, ko wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah. Ya yadda Allah yake yin komai, ya yadda manzon Allah Allah ne ya aiko shi da sako. Kuma da suka yi haka, summa lam yartabu, ba su yi kokonto akan abin da suka faɗan nan ba. Wani ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, yana shakka, yana ce anya idan mun mutu fa anya za mu tashi. Wani yanda kake ga yake tara dukiya da yanda yake kaɗa ƙamuya muya, wato haram ki zo, halal ki zo, shubuha ki zo, ba magana zai mutu. Wani yana tara kuɗin da zai shekara 500 a nan gaba yana raye ne, to sai ta Allah ta kasance sai ya mutu, shikenan sai ya bari, shi bai mori kuɗin ba. ‘Ya'ya su zo, watakila ‘ya'yan kuma ba duka ba ne nagari, wanda yake nagari ya yi masa istighfari, ya roƙa masa Allah, ya ɗauki kuɗin ya yi abin da ya kamata. Wanda ba nagari ba ya ɗauki kuɗin ya yi shashanci, ya yi har kuɗin masu zo su ƙare. To wannan kana kokwanto da baki ko kana kokwanto da aikinka? Aikinka ya nuna baka yarda da Allah akwai ranar tashin alkiyama. Wajahadu bi amwalihim, mu'minai kawai su ne wanda suka yi jihadi da dukiyarsu, wa anfusihim, suka yi jihadi da kuma kawunansu, suka je yaƙi. Wani ba zai iya zuwa yaƙi ba, amma ya yi jihadi bi amwalihim, da dukiyarsa. Wanda ya gina masallacin nan, Alhaji Bala Bello Tinka, da ka gani ya yi jihadi da dukiyarsa, ya rufa mana asiri, ya cire mu daga cikin adada da muke daɗin nan, yi aka rushe aka yi mana wannan masallaci. Ina jin ko a ƙasar tuturutu ne ya kai masallaci. To bai yi jihadi da dukiyarsa ba?
Yayi.
A to shikenan, shi kuma abin da Allah ya bashi kenan kuma yayi. Kuma kar ka ɗauka wannan ne kaɗai yayi. Yayi a wani ka je masallacin da ake kira masallacin Bello Doma ka gani. Kamar daga Kuwait aka ɗauko aka caka shi. Ka je bypass ka ga masallacin Naziru ka gani. Ka je garuruwa da yawa. Za ka ga ya gina masallatai, ya taimaki mutane, ya baiwa makwabtansa dubu kaza kaza kaza. To shin waye shi ne kama?
Mu ba mu gani ba. Kuma wallahi in ka rantse ka ce ba shi kaɗai ba ne ya fi kowa kuɗi a Gombe, ba za ka yi kafara ba. Amma shi kaɗai ya yi to. Yawwa, yana yi kuma yake ko? To Bala Bello Tinka, Allah maɗaukakin sarki ya kare maka dukiyarka. Allah ya yaukaka maka dukiyarka. Allah ya ɗayyaba maka zuriyarka. Allah ya yawaita maka irinku. Haba, wani abu ai sai Bala Bello Tinka. Ana magana. Ka je ka ɓoye kuɗi, ka je ka ɓoye kuɗi, ka rasa yadda za ka yi da su, nan da duk ka fito da su suna wari, me za ka yi da su? Kai ehe, kai da kai nake. Shi ehe kuɗinsa a ɓoye, miloniya, multimiloniya na banza. Bai taimaki addini ba, bai taimaki kansa ba, matansa ma irga musu magi yake yi na miya. Ina amfani?
أولئك هم الصادقون.
Miloniya.
أولئك هم الصادقون. أولئك هم الصادقون.
Ula'ika humus sadiqun, wa'annan masu jihadi da dukiyarsu da kawunansu da dukkan abin da Allah ya ba su, kuma jihadin fi sabilillahi, ula'ika humus sadiqun, wannan su ne masu gaskiya cewa eh, su muminai din ne. Amma don kace ni mumini ne da baki, kuɗinka ba sa motsi, to ya za ka yi? In dai kuɗinka ba sa motsi su yi aikin addini, to ai aikin banza ne. Allah ya tsare mu. Qul atu'allimuna Allah.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Qul, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu Allah ne za ku gaya masa wai kuna da addini, har kuna cewa wai mu mu'minai ne. Wa qalatil a'rabu amanna. To Allah ya gaya wa annabi, ka tambaya musu, ka ce musu wai Allah ne suke gaya wa addinin su? Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Alhali Allah kuma shine masanin abin da ke cikin sama da abin da yake cikin ƙasa, duka Allah ya sani. Wallahu bi kulli shay'in alim. Sannan kuma Allah masanin komai ne. Sannan ka zo kana gaya masa kai wai kai mumini ne, a'a kai waye ba, ai wannan ba sai ka faɗa ba. Ni ne malam a ina? Ni ne sheikh a ina? A'a, ka bari mutane su faɗa. Idan mutane suka faɗa shikenan. To kar ka ga mutane kai ne wani. An gane ko? Yamunnuna alayka ko? Lokaci yayi? To, lokaci yayi, nan za mu yi addu'a kuma mu tashi. Kafin nan za mu gabatar da ta'aziyya ta mutanen Gombe gaba ɗaya a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na wannan jiha mai albarka, jihar Gombe. Muna gabatar da ta'aziyya ga babban malaminmu, shehinmu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa kuma baban matasa, wanda yake ko'ina ko'ina ya motsa, to lalle sai ya motsa matasa sun yi abin da ya kamata. Allah ya ɗauki kayansa yau da safen nan. Saboda haka muna yi wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya ta'aziyya, muna yi wa Sheikh Muhammad Sambo Rigacikun, Yusuf Sambo Rigacikun ta'aziyya, muna yi wa majalisar malamai ta ƙasa ta'aziyya, muna yi wa majalisar gudanarwa da ta agaji ta'aziyya, muna yi wa al'ummar jihar Gombe, musamman almajiransu, wanda malam ya shekara 11 yana karantar da Suratul Azhani, suka iya tafsiri, suka iya karanta sharhi. Muna musu ta'aziyya, Allah ya karɓi malam, ba abin da za a yi masa sai addu'a. Muna yi wa al'umman Gombe da jihar Gombe ta'aziyya. Allah madaukakin sarki ya karɓi kayansa, ba yanda muka iya, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya ji kansa, Allah ya ɗayyaba zuriyarsa.
Allah ya haskaka kabarinsa, Allah madaukakin sarki ya sa ya huta, Allah ya haɗa mu da shi a cikin aljanna firdausi baki ɗayanmu da rahamarsa da yafiyarsa da rangwamensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Umar Adamu Ibrahim Muhammad, shugaban kwamitin masallaci na ƙasa da ƙasa, tare da Alarama Abu Sufyan Ismail. Muna muku addu'a mana Allah saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya raba mizani, Allah ba mu ikon aiki da abin da aka karanta da mu.
Amin.
Lokaci ya yi, insha Allah ta'ala sai gobe malam zai zo ya ci gaba. Muna fata waɗanda ba su san cewa yau akwai karatu ba, to sai a sanar da jama'a cewa karatu an yi shi yau, za a ci gaba gobe insha Allah. Gabanin addu'a akwai sanarwa kamar haka. Na farko, masu zuwa ta'aziyya za su haɗu a nan gobe ƙarfe 6 za su tashi insha Allah. Sannan akwai bawan Allah da ya kawo room freshener, ya ce a sanya a masallaci. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Me ya kawo?
Sannan kuma
Me ya kawo ne? Eh? Oho, ya freshener.
Turare na ruwa wanda ake sawa a ɗaki.
To.
So ya kawo a sanya a masallaci.
Na'am.
Sa'annan akwai masu bukatocin addu'o'i, akwai damuwoyi, akwai matsaloli, akwai bukatoci duka. Musamman Alhaji Zubairu wanda yake kwance da sauran marasa lafiya mu duka, Allah ba su lafiya. Za mu kira shugaban kwamitin masallatai na yankin Gwana, Malam Magaji Umar, ya zo ya rufe wannan zama da addu'a, sai gobe insha Allah za a daura. Assalamu alaikum warahmatullahi.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على ملائكتك والمقربين وعلى آل ذاتك أجمعين. Ya Allah, muna roƙonka, muna kaskantar da kawunanmu. Kowa bukatunmu na alheri Allah ya biya mana. Kowa abin da yake so na alheri Allah ya bashi. Iyayenmu, ƴan uwanmu, magabatanmu wanda suka rasu, Allah ka musu rahama. Musamman mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, Allah ka masa rahama. Malamin sa na sunna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ji kansu. Ya Allah, shugabanmu na yanzu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka kara masa lafiya, Allah ka dawo mana da shi lafiya. Ya Allah, muna roƙonka mataimaki na biyu Sani na ƙasa wanda Allah ya ɗauki ransa a yau, Allah ka masa rahama. Allah ka yafe masa, Allah ya sa aljannar firdaus ne makomarsa tare da mu baki ɗaya. Allah ya ɗayyaba zuriyarsa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata tamu, Allah ya ƙara wa jihar mu ta Gombe.